Da lokacinsa. Yanzu kana samartaka, ilimi yana son saurayi, haka addini yana son saurayi. Kana da addini, kana da samartanka, to kai kanka zaka yi rayuwa tsaftatacciya, zaka yi nagartacciyar rayuwa, kuma ka tabbata zaka yi tsofa mai kyau. Duk wanda ka gan shi tsoho na Allah yanzu, to dama saurayi ne na Allah. Ma'ana duk wanda gan shi tsoho na kirki, to saurayi ne na kirki. Amma duk wanda ka gan shi tsohon banza yanzu, to tun da can yaron banza ne. Wajibi ne mutane su kula da lokacin da Allah ya ba su. Allah ya baka rayuwa ne, ka san akwai mutuwa a bayan rayuwar nan ina. To rayuwar nan yanzu kana cikin ta, in baka more ta da ibada ba, to shikenan ran da ka rasa ta kuma, to a lahira babu ibada, a kabari babu ibada. In ka yi ibada a duniya, to ka samu guzurin lahira kenan. In kuma baka yi ibada ba, to ba za a baka lokacin da za ka je ka ƙara a lahira ko kuma da za ka ƙara a kabari ba. Shi yasa kaga wanda suka je ga wuta, an tambaye su ma salakakum fi saqar, suka ce qalu lam naku minal musallin wa lam naku nud'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'irin wa kunna nukhazzibu bi yawmiddin hatta ataina al yaqin wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Sun makara kenan. To kaka bari sai wannan lokacin ya da sai ka karin fara neman ya zaka yi. Dan haka duk wanda Allah ya bashi lokaci, ya tsaya yayi addini, ya tsaya yayi hidima ga annabi. Addini gaba ɗaya manzon Allah ne. Annabi shine addini. Bibiyan annabi cikin abin da Allah ya ce ayi shine addini. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhum fanta. Abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar shi, to ku bar shi, haka Allah ya ce. Abin da kuma shugaba ya ce ku yi, to ku yi. Wannan shine addini baki ɗaya. Na'am. To shi ya ce ku kula da lokaci matuƙar kiyayewa. Yanzu ana takadir wazifa ko zikirin juma'a kaddara ne sau ɗaya a sati ranar juma'a, kana wata kasuwa ka sai ka ki zuwa kai zikirin juma'a sati sau ɗaya, to shikenan ka yi asara. Wannan satin ba zai ƙara dawa ba, ka rasa shi kenan. Lazimin ka da safe, an fi so kai da safe, in baka yi ba to ka dai an rasa safen. Kaman azumi ne a watan Ramadana, in baka yi a watan Ramadana ba, ka dai rasa Ramadana. Ko ka biya, to ba a cikin Ramadana kai ba, ko da azumin ka biya bashi Ramadana ne. Da haka duk wanda Allah ya bashi lokaci, yana da sarari da zai abu, to ya ƙoƙari ya mallaki lokacin nasa, ya kuma ci ribar lokacin nasa. Na'am.
وأحسن من ابتبلا بلاء.
Shehu ya ce kuma ka kula sosai, ka ji tsoro kar a jarrabe ka da jarraba na naƙasa, na tauyewa cikin addini. Yawwa, ka ji tsoro duk wannan abubuwan da ake na ɗariƙa da sauran ayyuka na hidindimu, wannan duk na filfili ne. Wajibin dole shine sallah. Eh, yanzu ala takadir ba za ka ƙi yin sallah shikenan sai a zo a yi wazifa da kai ba. Ka bar furu'a ai, ka bar abin da su ne addini, ka bar asalin usul. Usul ɗin addini shine as-sala. Sallah ita ce usul, sai ka bar sallah. Kaga yanzu kace lazimi ko wazifa, me ne ciki? La ilaha illallah ne Muhammadu rasulullahi, ko la ilaha illallah ne da salati da istighfar, duk suna ciki, amma za su ɗauru su samu wajen zama ne tare da sallah. To yanzu shikenan sai ka bar, ka yi tsoro, ka ji tsoro kar ya zama ana ganin ka a ayyukan alkhairai na farilla, na sunnoni, amma ba a ganin ka ayyukan alkhairai na farilla. Shi na farilla wajibi ne. A Ramadana ba za ka yi ba sallah, ba za ka yi ba, kana da sarari ba za ka ba da zakka ba, ka samu dama ba za ka yi hajji ba, amma kuma shikenan ka ƙi yin zakka, kana da dukiya, ko kullum kana bin mutane ko kana raba musu ɗari ɗari, ko ka yi sadaka, wasa ka ga aikin Allah. Duka umarni ne, amma ga dolen ka tukunna. Ka ƙi yin sallah, ka zo ka kwana, ka baka zo sallah a jam'i ba, ba ganka a sallah a masallaci ba, ba san kana yi ko ba ka yi ba, ka je ka kwana kana wuridi. Ka kwana kana wuridi bai kai kai sallan farilla ba. Dan haka Shehu ya ce ka ji tsoro kar Ubangiji ya jarrabe ka, ka yi iyayenka kar a jarrabe ka da jarraba ta na ƙasa, na tawaya, kar a jarrabe ka da tawayan ibada, ya zama kana cika ibadojinka nan yadda Allah yake so a yi, kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi, sallu kamar ra'aytumuni usalli. To ku yi sallah yadda shugaba yake, ayi asuba biyu, ayi azhar huɗu, ayi la'asar huɗu, ayi magariba uku, ayi isha huɗu. To wannan su ne sallah. In ka cika waɗannan, to shikenan nafilfilin da ke tsakanin su dama shi aikin nafila, inda ka ɗan samu tasgaro, inda ka ɗan samu tuntuɓe a farilla, to nafila sai ta bi ta ciccika. To haka ake so. To amma kada ya zama mutum baya nafila, ya zama kuma baya farilla, ya zama kullum yana cikin nafilfili. An fi so ka cika farillan tukunna. An gane ko? An fi so ka cika farillan akan nafilfilin kuma. So da haka haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. Na'am, yace.
إذا رأيت مظهر الجلال.
Ya Shehu yace idza ra'aita mazharil jalali, mazharin jamali ko, idan kaga Allah ya maka, ya bayyanar maka daga cikin mazarinsa na jamala, ma'ana sai kaga Cikin sunayensa nan na Alladifu an yi tajalli a kanka, sai kaga kai mai wani dukiya ne, Allah takadar an maka buɗe, kana da arziki, kaddara ko buɗi na ilimi, kaddara ko buɗi na mulki, kaddara ko buɗi na sarauta. Ma'ana dai in Allah ya yi maka abu na jamala wanda kake so mai daɗi, shi ce to la ta ɗaga, kar ka rinka yi wa mutane ɗagawa, kar ka rinka ɗaga kanka, kar ka ɗauka cancanta kai ma tukunna wai Allah ya sa ya baka, kar ka ɗauka wai kaman ka isa ne ya sa Allah ya baka, kar ka ɗauka kaman sai da kai dole ne ya sa Allah ya baka, kar ka ringa ganin kaman ka fi waɗanda Allah bai bawa ba. In Allah ya yi maka luɗufi, to abin da ake so godiya. Yawwa, godiya. Allah yana yi ma mutane luɗufi ne don su gode masa. Shi yasa yayi sharaɗi da ƙa'idan cewa la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku. To in Allah ya yi maka baiwa na arziki, to kar ka rinka mutane ɗagawa, kar ka rinka ganin yanzu da kaddara da yawa zaka ga wasu sun dan samu wata baiwa, an dan musu dan wani buɗi, sun manta arzikin dan aika ne, an aiko shi ne tukunna wurinka. Duk arziki da shi rashin arziki duka yan aika ne, za a aiko shi gun kowa, kowane dan aikan zai zo. Yanzu Allah ya jarrabe ka da arziki, ai jarabawa ce, to shikenan ana jiran ka a ga ya za ka yi. In kai yanda Allah yake so, to shikenan shi dan aika zai koma ya faɗi yanda kai. In kuma kai ba yanda kake so ba, to wataƙila ma in baka yi yanda ake son ba ne, sai a barka da abun, kai ta yin yanda kaga dama ɗin. Inna rabbaka labir min sad, ko kai yanda kake so kaga an barka, shigo shigo ba zurfi ne, ta lala ne na Allah. Wani kuma zai ga gashi yayi yanda Allah yake so, shi kuma sai a karɓa. A'a, in an bar masa ɗin da yawa, in an bar musu arzikin, arzikin zai juyar da su da barin duban Allah, su koma duban wani Allah, ko ma su fara ganin wayonsu ne yake ba su ko iyawarsu ne. Yanzu da yawa za a kai wani yaro kasuwa, irin sana'an da aka kai kan nan ka koya a kasuwa, an kai wani ya fi shekara 30 yana kasuwan, yanda ka bi haka ya bi, amma bai samu ba, kai ka samu. Da yawa wani zai yi karatun boko, irin yanda ya biye yin na haka wani ya bi, course ɗaya suka karanta, department ɗaya suka karanta, suka zauna ko sun yi NYSC tare, duka sun yi komai, shi sai ya samu aikin wani mai mukami, kai kuma kana nan tare. Da yawa wani kowa da yanda Allah ya rubuta masa. To ka gane ashe ba wayo ba ne da iyawa. Akwai wanda za ga ka fi shi, ya fi ka wayo, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ilimi, ya fi ka komai, sai Allah bai bashi ba, kai sai ya baka. Akwai abin da Allah yake yi wa mutane na liɗifi, sun san da cancanta ne, to bara masu iso layin ba. Yanzu in Allah ya ce sai wanda duk ya dace Qur'ani zai ba arziki, anya wasu ba za a karɓe ba kuwa? Ai mafi yawan masu arziki za a ce guda da shi ko? To sai kaga kuma waɗanda Allah ya ba wa Qur'ani su kuma wataƙila ma su ba su da tarin dukiya na duniyanci ko? To duk wannan ba shi ba ne abun da ake so. In Allah ya yi maka baiwa na liɗifi, to kar ka rinka mutane ɗagawa, kar ka rinka ganin kaman kafi kowa, kar ka rinka ganin kaman baya kai, kar ka rinka mutane girman kai, kar ka rinka nuna mutane isa, ka yi ƙasa da kanka. Aka Allah yake so. Wanda duk yayi ƙasa Allah sai ya ƙara ɗaga shi. In kai ƙasa ka gwada ka gode ma Allah, shikenan sai Allah ya ƙara maka. To la ta daga warda mazhari jalali. Shehu ya ce kar ka yi mutane ɗagawa. Akwai kuma wani mazaharin da sunansa ajjalal. Ma'ana yanzu an maka jamalu ko? To akwai jalalu. In Allah in kai ɗagawan kai sani a hankali ba, akwai mazaharin da Allah yake cewa jalalu. Ma'ana akwai mazaharin da in wannan ya maka negative ne ko, to akwai positive. Yawwa, akwai daɗi, akwai wahala a wajen Allah. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mamakin al'amarin mumini, in aka jarrabe shi ya yi haƙuri, in aka ba shi ya gode, to shine abin da Allah yake son ka. In Allah ya yi maka baiwa ta arziki, abin da Allah yake nema a wurinka shine godiya. In Allah ya jarrabe ka, to abin da ake nema a gurinka shine haƙuri. Haƙurinka nan shi ma wani mataki ne, wani mukami ne a gun Allah, saboda sai ka fi wanda wataƙila ma ya yi godiya na shi, in ya gode ƙara mai za yi. Kai kuma abin da Allah zai ce maka, zan ta baka lada marar adadi, zan ta baka lada marar adadi. Ƙarshe ma sai Allah ya ce to taho guri na, inna Allah ma'as sabirin. Sai Allah ya ce ina tare da masu haƙuri. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mamakin al'amarin mumini, in an bashi, in Allah ya masa baiwa sai ya gode masa, in kuma aka hana shi sai ya yi haƙuri. To rashin ma shi yasa Hausa suke cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Akwai wanda in aka masa baiwan arziki to shikenan ya samu certificate din jahannama kenan da wannan arzikin nasa ko. Amma da barin shi cikin rashin arzikin kuma certificate ɗinsa ne na aljanna.
Saboda in yayi arziki ba zai ba Allah ba. Kuma yanzu musamman matasa, ina kiran mu a wannan lokacin mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah. Mafi yawan arzikokin da matasa suke wanda ba gada suka yi ba, ba kuma wani falalan Allah ba ne ba su, to ba abun burgewa ba ne, ba abun sha'awa ba ne. Wannan abun da Allah ya baka na addinin ka gode, wani arzikin kar ka bincika ma ka je aka same shi. Kar ma ka damu, Allah ya barka ka ci ka sha, ya barka da san annabi a zuciya, ya barka kullum kai istighfari, kullum kai salati annabi, kullum kai la ilaha illallah, kai sallolinka, ma'ana ka cika farillanka kullum, kai nafilfilinka, to Allah ya baka babban arzikin da baya karewa. Duk arzikin da Allah yake a duniya bai kai samuwar manzon Allah ba. Allah ya baka annabi ya komi. In ka samu annabi shikenan ka samu Allah. Man wajada Allah wajada kullu shay'in, wanda duk ya samu Allah ya samu komai. Amma man faqada Allah faqada kullu shay'in, wanda kuma ya rasa Allah ya rasa komi. Me amfanin arzikin da ba za a yi ma Allah biyayya da shi ba? Me amfanin arzikin da ba a yi shugaba sallallahu alaihi wasallam da shi ba? Me amfanin arzikin da zai raba ka da Allah da annabi? Da haka kowa ya ƙoƙari ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. In duniya wata abu ce, da sai mu ga sabon manzon Allah sun yi fankama a cikinta. In duniya wata abu ce, da sai mu ga manyan bayin Allah sun yi fankama a cikinta. In duniya wata abu ce kai, da sai mu ga annabawan Allah sun yi fankama a cikinta. Da duniya wata abu ce, sai mu ga sayyidul wujudi, sai mu ga yayi fankama a cikinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji ya ce duniya ba ta kai mafakin saura a shi ba. Tun da ya halicci duniya bai taba juya ya kalle ta ba. To duniya ba komai bace, a nemi Allah, a nemi yardar Allah, a nemi saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wa kullu za amrun ilahi yusda.
Shehu ya ce to fa kullu za amrul ilahi, ma'ana fa kullu haza, duka wannan abin da na gaya maka na jalalu da kamalin nan, to duka al'amarin Allah ne. Yusda da Allah yake gabatarwa. Duka jalalan da kamalan duk sufofin Allah ne. Kamar kowace gwamnati ce, gwamnati ba ta yiwuwa sai da tattalin arziki ko sai da ƙarfin arziki da ƙarfin soja ko yawwa. To haka halar Allah ai yana cikin imani, tuminu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ubangiji ya jarrabe ka din alheri ne, ya kuma baka baiwan alheri ne, duk jarabawa ne kuma. Yawa to don haka shau ya ce duka fa kullu haza kenan amrul ilahi, dukkan su al'amarin Allah ne. Samun al'amarin Allah ne, rashin ma al'amarin Allah ne. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim ya ce idza khanat al aqdar min malikil mulki fasiyana indi ma yasurru wa ma yubki. Idan ka ganni ni shi Ibrahim na kaula, duk al'amarin da ya zo min daga Allah dariya nake, da wanda ya zo min ya sa ni kuka, da wanda ya zo min ya sa ni dariya, duk abu ɗaya na ɗauke su. To shikenan haka bawa yake so. Sai kaga kamar mahaifiya ce yanzu, mai uwa za ta ɗau ɗanta ko ta kai shi gun wanzami ya tsatsaga shi, ai kaga ba abin da ake so ba ne, amma ba za ta damu ba tunda ta san magani ake mai. Ko a ɗau yaro a kai shi gun wani likita ya lulluma masa allura ko ya huhuda shi, amma ba ta jin komi, ba ta damuwa, saboda me? Ta san ta cikin wannan wahalar magani ne. To don haka duk wani abun da Allah ya maka na jarabawa, sai kana da arziki sai yanzu Allah ya karɓa. Kaka ɗauka Allah baya san ka, hakan shi ya gwada kai na Allah ne, Allah na tare da kai kenan. Yawwa, kai haƙuri, abin da ake son an jarrabe ka haƙuri, haƙuri. In kai haƙurin sai Allah ya mai da kai nashi, in ka samu Allah kuma ka samu komi. To don haka in Allah ya jarrabi mutum da babu, kada ya rinka kai kara. Me ya Shehu zai gaba da
قد جل أن يعتبر فيما
Kad jalla an yutaba fi ma'azza. Allah ya fi ƙarfi, haƙiƙa Allah ya fi ƙarfi a tuhume shi a cikin abin da ya aikata. Kar Allah ya jarrabe ka ka rinka shikenan, raban da lafiya, ban warke ba, ƴaƴana sun kamu, ban warke ba, mashin ɗina ta sace, ban warke ba, an ɗauke min waya, ban warke ba, ruwa da wa kake to? Da wa kake? Allah ya fi ƙarfi ka tuhume cikin abin da ya yi. Kasuwar ka, jarin ka ya kare, matarka ta haihu baka da kuɗi, ka ringa baka gama wannan ba, wai ka ji mutum yana ba a fita a wannan ba an ƙara wannan. To ka hana in kana da iko. Maganan kuma yana gwada baka yi haƙuri ba. In baka yi haƙurin ba, ba za ka samu sakamakon abin da ake so a samu ba. Haƙuri shi zai mai da kai kusa da Allah. So to don haka in Allah ya jarabe mutum, in an baka kyakkyawa so ake kai godiya, ka ji daɗi, kai farin ciki. Yawwa, in Allah ya maka baiwa, to ai yasa bayan Allah ya ga mutum yana da duniya yana ɗagawa, to ya su mai dariya. Dan aikan abin da duk yanda aka yi sai ya gaji da kai ya tafi. To waye aka taɓa tafiya da ita? Abu biyu ne, ko ka tafi ka bar su, ko su tafi su barka. Kuma mafi yawa ma wanda muka sani tafiya suke su bar su, ba su suke tafiya su bari ba. Ko yanzu daga 2015 ko 2011 in aka ce ka irga wanda suka talauci da wanda suka yi arziki, nawa ka sani? To sai ga mata kila kamar ba sabbin masu kuɗin.
Haka ne, arziki na Allah ne, in ya so ya ba wanda ya so. Haka shi ma rashin na Allah ne, in ya so ya jarrabi wanda ya ga dama. In an jarrabe ka da arziki ka gode, in an jarrabe ka da babu ka yi haƙuri, za ka samu ladan haƙurinka. Na'am.
لا تتألم إذا
Dan haka in ka san wannan, shi ce to la ta ta'allama idza ra'aita idza taqal, kan ka rinka damuwa in ka ga halitta na cutar da kai. In ka ga wani ya cuce, kar ka damu. Waye ne bayi da ƙarfi da iko, turo shi aka yi, shikenan. Kar ka damu in ka ga halitta suna cutar da kai, wane ce kaza, wane ce kaza. A yau ɗin nan a duniyan nan ba wanda ya tsira. Duk yadda kai mutane sun zage ka. Ka damu, kullum ina faɗa cewa ka damu, ka damu in ka ji mutane suna yabon ka kuma ka san ba haka ke a gun Allah ba. Amma kar ka damu in ka ji mutane suna zagin ka kuma ka san ba haka kake ba, wannan ba damuwa ba ne. In ka ji mutane suna ɗan wani mutumin kirki ne, wani na Allah ne, kai kuma ka san tsakaninka da Allah kai ba na Allah ba ne, wannan shine fitina, wannan shine tashin hankali. Amma kai kuma ka san mutumin Allah ne, ka san kana da kyakkyawan alaka tsakaninka da Allah da Annabi, sai ka ji ana a wani mutumin banza ne, to sai me? An faɗa wanda suka fi ka. Annabawan Allah me ba faɗa musu ba? A karamu kalqin lahi mutane da suka aibata shi ko?
صلى الله عليه وسلم.
To kai waye? In kaga an jarrabe ka, sunnan Allah ne, sunnan bayan Allah ne, kaka ji damuwa. A wani shikenan dama kuma musamman maluma da Allah an fi musu sharri, a ɗauko wannan kazafin a yaba, a ɗauko wannan kazafin a yaba. To amma kar ka damu, kowa yana gwada mutane da yanda yake ne. Duk wanda kaji yana yawan zagin mutane, abin da yake faɗa a kansu haka yake. Yawwa, duk wanda kaji yana yawan faɗa ai wani mutane ba mutanen kirki, a ya gwada ma ba mutumin kirki ba ne. Shi na Allah kullum ganin kowa yake na Allah, shi kuma dan duniya gani kowa yake dan duniya ne. Ya za yan siyasa da yadda zaka yi ba su yadda da kai ba, ko me zaka faɗa a su ƴan lauya ne za su ɗauka kai ma lauya ne. Shi kuma na Allah shi yasa ake yawan musu ƙarya a cutar da su. Shi yasa za ga harkan addinin ko harkan Allah ƴan ƙarya sun fi yawa. Ko shi na Allah da ka zo ka ce mai Allah shikenan, shi ka gama da shi. To dan haka ai ƙoƙari kar a damu da sai an samu ɗagawa. In an ga kuma Allah ya jarrabe mutum, ma'ana kar a damu da sai an samu duk abin da Allah bai turo shi ba, kar a damu da sai an neme shi da ƙarfi. Yawa, in Allah ya jarrabe ka ga mutane suna cutar da kai, to kar ka damu. Warda idza ra'aita mazharin ba haka ba ne. La ta ta'allama idza ra'aita izayatal khalqi bi za kulikta, kaka damu, haka aka halice su. Yawa, an halice ka ne dan hakan ko an halice su ne dan hakan. Dama shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliqun nas bi khuluqil hasan, ko kai dai kai mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. Na'am.
أجر الأذى لئلا تركنا.
Ajaral azaminhum li'alla tarkana, kautar da cuta daga gare su dan kar ka fuskance su ne. Bal lil ilahi farkan, ana farkan lil ilahi, tafi zuwa ga Allah. In kaga mutum ya zo ya maka abu shikenan, sai ka tuna bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idin, shikenan rabu da shi. Mutum ya zo ya ce ma mutunci, rabu da shi. To amma ana nufin duk abin da aka zo aka faɗa mummuna a kanka, sai ka san ba haka ke ba, shikenan wanda kake tare da su ka ce musu ba haka ba ne ba, saboda as-suqut ridan. In kaga dama ma baka buƙatar sai kai magana, wanda aka faɗa din ya sani. To dan haka in kaga cutarwa mutane, kar ka damu, kar ka damu da su, tafi da Allah, kar ka shagala, ai wani ne ya min kaza, ai wani ya min kaza, ai wani zai min kaza, ai wani wani wanan nan zaka daina kallon Allah ka rinka kallon bayan Allah. So ake ka shagala da Allah. In mutum ya maka, ka ɗauka bayi da ƙarfi, bayi da dabara, ikon Allah ne. Ka yi haƙuri. In ka yi haƙurin, to shikenan sai Allah ya yi maka. Alhamdulillah, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu amfani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir.